إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Safiyar Lahadi 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, daidai da 2 da watan uku shekara 2025. Wannan kuma Allah da shine kaset na 86 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwar tafsirin Alkur'ani mai girma ga 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadis kamar kullum makaranta ce da Malam Albani ya assasa domin da a wasa da fatan Allah da nufi, Allah kuma ya ji kan malam, kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Taken karatun shine Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan ba manta ba, jiya mun fara karatun wannan sura, mun karanta aya 7. Akan aya ta 7 din muka zauna muka kwana muna sharhi, lokaci ya ƙure mana. In ba manta ba, mun bayani cewa wannan ayoyi da makaranta galibaninsu suna taƙari, suna tattaunawa da tattake fili akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah Maɗaukakin sarki ne ya aiko shi. Don haka masu ƙaryata manzon Allah a wancan lokacin da na yanzu ba su da dalilin ƙaryatawa. Daga cikin inda gane rashin dalilin su, maganganu suke da su mabambanta. Yau su ce wannan, gobe su ce wannan, sun kasa tsaya akan matsayi ɗaya. Yau su ce da shi mawaƙi, gobe su ce da shi matsafi, gobe su ce da shi kuma mahaukaci, gobe su ce kaza da kaza, gobe kuma su ce to in gaskiya ne ma a kawo masa aya, a zo masa da wata mu'ujiza. Duk sun kafa yau akan magana guda ɗaya. Ina fata an fahimci wannan abin. To har shi ne muka zo inda Allah ke cewa to ai zargin da suke manzan Allah, daga cin zargin ke masa shine cewa yana cin abinci. Wadan Allah ba hauka ba, ya ma za ka zargi mutum dan ya ci abinci? Wai ma li hadha rasul ya'kulu at'am wa yamshi fil aswaq. Suna zargin shi yana cin abinci yana kuma kasuwanci. Shine Allah ba su amsa cewa ma arsalna min qablika illa rijalan Nuhi ilayhim.
nuhi ilayhi.
Ba mu taba aiko wani ba a bayan ƙasa ba ce namiji. Dan adam ake aikowa namiji, ba mala'ika ake aikowa ba, kamar da ku kuke ba da shawara. Da haka ba za a aiko mala'ika ba. Allah samu dace. To idan suna da shakka shine Allah zai ce musu ku tambayi wasu su taimaka muku wajen justifying gaskiya ne ko ƙarya ne. Allah samu dace. Allah ma bismillah. Wa ma arsalna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Na'am. To abinda Allah ke cewa ma arsalna qablaka illa rijalan, kafin kai waɗanda duk muka aiko wa mutane su shiryar da su, ba mu taɓa aiko wani ba face mazaje. Ma'ana mutane muke aikowa, ba mu taɓa aiko mala'ika ba, ballantana aiko aljani, Ballantana wata dabba, mutane dai ake aiko wa mutane. Ina fatan fahimta. Nuhi ilaihim, muna wahayi zuwa ga waɗannan annabawa da ake aikowa da abin da Allah ke so a yi su su gaya wa mutane. Jama'a, kun fahimci wannan abu? Wato wannan raddi ne gare su su kafirai. A cikin Suratul Furqan sun kasance suna suggestion, suna kawo shawarar yadda abin ya kamata ya zama. Don suna cewa mali hadha rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira. Suna cewa wani irin annabi ne wanda yana cin abinci sannan kuma yana yawo a kasuwa yana fatauci, manzo Allah yana kasuwanci yana neman halas ɗin shi. Suka ce inda gaskiya ne, me yasa ba aiko mai a saukan mai da mala'ika ba ya ringa taya shi saƙo, ya ringa taya shi karantarwa ɗin? Ko kuma to tun da shi ya ce Allah aiko shi, ku ringa tunanin mutane suke tunani, aw yulqa ilai kanzun minas sama, ko kuma kawai muna kallo sai a turo mai da daloli daga sama kawai. Madadin a gan shi kasuwar Sundu, a kan shi ta Makarfi, a gan shi waccan kasuwa yana neman halas, tunda ya ce shi ɗan gatan Allah, Allah ko shi, ai Allah wanda yake so yake aikowa ko wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahum al-khiyara. To me yasa ba za a aiko mai da kuɗi daga sama ba kawai shikenan ya huta, ba sai ya je kasuwanci ba, ba sai ya kwadugo ba, sai magana gaskiya yake yi. Aw yulqa ilayhi kanzun min as-sama'i aw takun lahu jannatun ya'kulu minha. In kuma duk wannan bata yi ba, to ya zama yana da wata gona, yana da lambu da zai ringa samu yana cin abinci a ciki, ba sai ya yi noma ba, ba sai kaza da kaza ba. Wannan duk shine shawarar da suke kawo wa manzon Allah, ko mu ce suke ba Allah maɗaukakin sarki. A irin haka ne suke so in aiko annabi da irin wannan kama, to su a wajen shi shine yake da gaskiya. Ina fatan fahimta. Kuma suka ce wa Allah maɗaukakin sarki ma in ba ka wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan masahura. Azzalimai su ne kafarai, suka dubi sahabbai irin su Abubakar, Umar, Usman da Abu Huraira da sauransu, suka ce ba kowa kuke bi ba face mutumin da yake tsafaffe ko kuma mutumin da yake matsafi. Wannan shine abin da wannan kafirai suke ba da shawara cewa in an yi haka shine zai iya sa su gane gaskiyar wannan annabi din. Allah sa kun fahimta. Wato su in ka kalli kafirai da kyau, su kullun duniyar su bata wuce wannan duniyar ba, tunanin su bai wuce nan wajen. Allah sa kuna fahimta ta. A wata ayar ma cewa suke Allah wai laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. In gaskiya ne wannan qur'anin, me yasa ba za a samu manyan birane ba, a sa manyan mutane masu kuɗin tsiya a aiko su? Abin suke tsammani kenan. Wato sai in an ga duniya tare da mutum shine kiran shi ke da gaskiya a wajen irin waɗannan kafara. Allah sa kun fahimta. Da yawa cikin mutane ma muna da cikin irin wannan tunanin, wai abin da ka iya samu na wadatar rayuwar duniya shine ke nuna matsayin mutum a wajen mutane. Al'alamul madi, wato duniyar duniyanci, ita ke nuna mai gaske mai magana. Kun fito na abu? Kamar na ce muku jiya, duk abin ka tambaya ɗin nan ko Allah zai iya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Me suka tambaya wanda ba zai yiwu ba? A aiko mala'ika da saman ne ba zai yiwu ba? To ai yana zuwa, su Abu Hurairah suna kallon shi. Annabi kan zo ya zauna na wa'azi, mala'ika ya bayyana a siffar Dihiyatul Kalbi. Annabi mala'ika jirkita ya zama surar wani sahabi kyakkyawa, ya zo ya yi wa manzon Allah tambayoyi da kaza, ya kawo wahayi. Su sun saba da haka. Kun tuna hadisi na biyar, wani hadis sanda mala'ika ya zo manzon Allah la yura alai asar safar, shadidu bayan thiyabi, shadidu sawadi sha'r. Kun tuna hadisi? Ba mala'ika ba ne? Mala'ika ne. Ya zo kuma zauna gaban suwa? Gaban sahabbai, ya jingina kafa da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayoyi.
To ba wai saukowa mala'ika zuwa sama ba ne, zuwa ƙasa ba shine gagarar abu ba. Allah zai yi wa manzon Allah haka. Shin a samar da lambu da manzon Allah zai iya cin abinci ba sai ya yi kasuwanci sai nawa ba, shine zai gagara manzon zai gagara? Eh? Ba zai gagara ba. Allah na da ikon yi haka. An yi abin da ya faka ban mamaki ma. Shine mene? Mun ga manzon Allah idan ana buƙatar ruwa babu ruwa, yakan buɗe hannun shi zama famfo yana zubar da ruwa. Sallallahu alaihi wasallama. Sau nawa? Suna kallo kawai in an taɓa ruwa kawai feru sai ruwa ta zuba. Kowa mutum sun fi 70 su sha su wanka su cika salkarsu su ba dabbobinsu kuma a gaba. Wannan bai fi lambu ban mamaki ba? To ai ba mamaki suka faru da manzo Allah suna da yawa. Ina fata kun fahimci wannan abun. To kuɗin ne Allah ba zai sauka da manzon Allah ba? Zai iya. Kai akwai hadisi da ya tabbata manzon Allah mala'ika zo gaya mashi, wayar Rasulullahi me kake so ka zama? Kana son ka zama annabi ba Allah talaka ne, ko kana so ka zama annabi basarake wanda dukiyar ƙasa gaba ɗaya ke hannun shi? An wa manzon Allah wannan tambayar. Allah ya bashi wannan zaɓin. In ke ce ba za ki ce ke dai. Haka ne ko haka ba? Amma manzo Allah me zaɓa? Ya ce zauna a talakan shi annabin Allah ya wadatar. Ba za ka zaɓe ni ka zama annabin Dawud da Suleimanu ba, wanda komai na hannunsu, wanda Suleimanu mala'iku ke aljanu ke zuwa ƙarƙashin teku suna kwaso mai gwalagwalai, ya sa sisi kaza sisi kaza, ce a abdan ka bar abawa kawai shikenan. So ba zai gagara a kawo manzon Allah kuɗaɗen ba, duk ba wannan gagara ba. So amma me yasa Allah bai aiko manzon Allah irin abin suke buƙata ba? Shine abin zai faɗa bar an gaba. Saboda mene? Saboda waɗanda suka zo al'ummi kafin manzon Allah a baya sun tambayi ayoyin an ba su, amma me result? Sun imani? Ba su imani ba. Duk za su gama tambayar a kawo kaza a kawo kaza. Ku ɗauka mutanen Annabi Salu suka ce sai an kawo masa aya. Dutse ya tsage, raƙuma ta fito. Raƙuman nan ta zo ta karama kuma shine tana iya sha da mutanen garin gaba ɗaya nono a rana ɗaya. Kuma rijiyar garin ƙwara ɗaya ce, ita kuma rana ta shanye ruwan rijiyar gaba ɗaya. Amma kuma saboda adalci za ta bi kowane gida ta tsaya kamar famfo a dattatsun nono a cika jarkuna ku sha nono ranar. Ya sa sun imani? Ba su imani ba. Fir'auna dai ne ba bai imani ba. To kun ga wannan abu zai karanta da mu ko? Wato shirya kawai sai wanda Allah azata ta da ita. Man yahdillahu fa huwal muhtadi, wanda Allah shiri shine kawai. Amma kai ka ce a kawo maka kaza zaka imani, an kawo kaza ɗin nan kuma ka ce ka wannan sihiri ne. Mun kanta da ku asira ba ku manta ba, Nurul Yaqin. Sun taba taro suka ce manzon Allah sallama suna so wata ga ya can a sama ya sauko ya tsage za su imani. Suna kallo ya sauko din kuma ya tsage ya bantare, ɗaya ya hagu ɗaya dama. Ina fata kun fahimta. Ya sa sun imani? Cewa suka yi bari sai gobe ya gari ya zo, in gari ya waye mu ji sauran mutanen ƙauyuka da sauran garuka sun gani, in ba su gani ba to tsafi kai mana mu ƴan uwanka. Gari ya waye kuma suka zo ƙauye suka zo ce tab mun ga mamaki je, sai ga wata ya ɓale kawai. Suka ce tab sihir naka ya wuce mu ƴan gari har ƙauyawa ma. Hai, annabi ya sha wahala mutanen nan. Ina fata kun fahimci wannan abu. To dukkan wannan abubuwan da muke lissafawa yana cewa dukkan bijirewar da suke yi suna bijirewa Allah ne ala ilmin, wato suna bijirewa risala ta manzon Allah ne da gangan, amma ba dan ba su babu dalilin da gamsar da su ba. Allah sa kun fahimta. To da haka Allah ce fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna. Ku je ku tambayi masana.
Idan har ku ba ku da ilimin gane gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine fasalu ahla dhikri, ku tambayi ma abota zikiri, ai zikiru al-anbiya as-sabiqin, ambatan annabawa da suka gabata. Don haka wasu malamai suka ce ahlul zikir a nan wajen su ne ahlul kitabi al-muslimina, wato ahlul kitabi musulmai kamar irin su Abdullahi bin Salam, kamar su Addas, waɗanda su da Yahudawa ne suka musulunta ko Kiristawa ne suka musulunta. To Allah ce to ku Qurayshawa ku je ku tambaye su game da gaskiyar Annabi Muhammad, shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kun san abin da yasa Allah ce su tambayar? Shine saboda Allah fara Qur'ani cewa Allah mana gama cikin Qur'ani Baqara Allah ke cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Allah ce waɗanda muka ba su littafi cikin Yahudawa da Nasara sun san manzon Allah, kai suna ma sane da shi, ba wai sun sani a baya ba, yanzu ma suna sane shi, kama ya arifuna abna, kamar yadda suke iya sanin ƴaƴansu. Na san ba wani mahukunci zai ce dan shi gan shi ya ce kai wannan shi ne ko ba shi ba ne. To yadda suka iya sanin ƴaƴansu fa, suka tantance ƴaƴansu da ƴaƴan da ba nasu ba, haka suke tantance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ce to ku je ku tambaye su, saboda suna da labari, sun san yaushe zai fito, a wanne gari zai fito, ina zai bayyana. Shi yasa ma Yahudawa suka taru a garin Madina, saboda sun san cewa lokacin bayyanan manzon Allah yayi. Kun fahimta? Kuma ina zai bayyana? Zai bayyana a gari da yake da dabinai. Suka gane location wurin da Allah zai bayyana da manzon Allah. To amma ikon Allah, sai Allah batan masu cewa bayyana ba fara wa'azi ba, da ka je maka ba. Sai suka tari inda zai kafa gwamnati, suka taru a nan wajen. Kuma kamar da Allah ba mu labarin Qur'ani, wa kanu yastaftihuna ala alladhina kafaru wa kanu min qabla yastaftihuna ala alladhina kafaru. Yahuda da Nasara sun kasance suna wa Larabawa izgilanci cewa akwai annabin da zai zo kwanan nan, idan ya zo cikin mu zai zo, idan ya zo kuma za mu haɗu mu kakkashe ku ku Larabawa. Larabawa ba su da labari, amma suna da labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bakin suwa? A bakin su Yahudawa, cewa wani annabi na nan ya kusa zuwa, kwanan nan zai bayyana, kuma za mu aika aika akan ku da mu da shi. To haka sanin manzon Allah wajen su kamar yanzu ka san rana ce ko? To haka suka san manzon Allah, ba wani doubt, ba wani shakka akan wajen. Shi za ce Allah ce to fasalu ahlul kitabi, ku tambaye su game da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗanda za a tambaya cikin su, suwa za a tambaya? Za a tambayi kafaran cikin su ne ko musulman ciki? In kafar aka tambaya me za su ce? Ai already ma sun kareta, ko ba haka ba? Sun ce ai mu tun da ba a cikin mu ba ne bai kamata aka kaza kaza ba. To musulman cikin su Allah ke bayani a tambaya, shin menene gaskiyar manzon Allah, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Alhamdulillah an samu suka ba da shaida, wa shaida shahidun min bani Isra'ila ala mithli fa amana wastakbartum. Mai shaida malamai suka ce shine Abdullah bin Salam, ya ba da shaida akan cewa manzon Allah gaskiya ne da sauransu. Wani shine fasalu ahla dhikri, ku tambaye su su kare ku da bayanai na gaskiya da hujjoji na ku gane gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ina fata kun fahimci wannan abun. Sannan sai na Ali Abi Talib yake cewa a wata fasara, ahlu zikir su ne ma'abota alqur'ani, masana alqur'ani, domin shine azzikir. Inna nahnu nazzalna ilayka azzikra, mun saka kuma azzikir. To masana azzikir su ne ma'abota alqur'ani. Ma'ana ku Qurayshawa in kun kasa gane karatun, ku je ku tambayi musulmai mu'mini ku ga ya suke jin, ya suke fahimtar addinin musuluncin. Na'am, wanda yake musulmi ya ɗanɗan zaƙin imani, ka tambaye shi kaga yaya musulunci yake a wajensa, ya gaskiyar lamarin yake a wajensa. Allah sa kun fahimci wannan abun. Ƙara shi akan wannan maganar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato hujjoji da suka mai da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama gaskiya, to suna nan ba su da iyaka. Amma za mu faɗi waɗansu daga ciki. An gane gaskiyar manzon Allah ne malamai suka ce Ya tabbata manzan Allah ne saboda wasu abubuwa. Ku ɗauki hadisin Hirakala, hadisin farko na Sahih Bukhari. Hadisin Hirakala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa, Abu Sufyan ke faɗa cewa sun je sun tadda sarkin Rumawa a wancan lokacin, wanda shine Hirakala ɗin. Akwai tambayoyi da yayi wajen ya gane manzan Allah gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Daga cikin tambayoyin da ya yi masa, tambaya ta farko ya tambaye shi, shin me matsayin shi a dangantaka a cikinku, ɗan ƙananan mutane ko ɗan manyan mutane? Abu Sufyan kafiri ne a lokacin, sai ce mene? Yana cikin manyan-manyan mutane a cikinmu. Wato ba gida ne na ƙasƙantattun mutane ba waɗanda ba a lissafi da su a cikin jama'a ba, a'a, ɗan manyan mutane ne. Kun fahimta? Tambaya ta biyu ya tambaye shi, mabiyansa manyan mutane ne ko talakawa? Abu Sufyan ya ce a'a, duk talakawa ne. Talakawa duk suka bi shi, manya duk ba su ba. Wai shi a wajen shi yana ganin dalilin ba gaskiya ba ne kenan, ko ba haka ba? Sai duk talakawa ne suke bin shi. Ya tambaye to suna ƙaruwa ne ko suna raguwa? Ya ce to kasan halin mutane, suna nan suna ta cinciro, suna ta ƙaruwa, suna ta ƙaruwa, suna bin shi. Ya tambaye shi to ana samun wani wata ran ya fushi ya fasa addini in ya shiga? Ya ce a'a, taurin kai ne da su, in suka shiga ba sa fita. Kun fahimta? Ya tambaye shi to kun taɓa yin yaƙi da shi? Ya ce mun yaƙi da shi, wata ran mu ci nasara akan shi, wata ran ci nasara akan mu. Ya tambaya to abu na gaba, yana yaudara? Sai ce a gaskiya baya yaudara, kuma mai gaskiya ne a cikinmu. Kun fahimta? Sai ce awo, ko da yake yanzu mun yi wani sulhu da shi, ba mu sani ba zai ce alƙawari ko ba zai cika ba. Tambaya ta gaba ya ce to me yake umartan ku da shi? Ya ce cewa ke bauta Allah shi kaɗai. O wannan shine laifin, a bauta Allah shi kaɗai, kada mu haɗa shi da wani. Yana umartan mu da yin sallah, da yin zakka, da kamewa, da kuma kula da zumunci. Duk da ya gama wannan tambaya ɗin, akwai wanda na manta, sai da tambaye shi shin a kakannin shi da danginsa akwai wani basarake wanda ya taɓa yin mulki? Sai ce ba wani basarake a cikin danginsa. To Hirakala da ya dawo tambaya da amsa ɗin, sai ce waɗannan tambayoyi da ka ne maka da amsar da ka bayar, ka ji fassararsu. Da ka ce ɗan manyan gida ne, dama duk annaban da Allah ya aiko tun farko ba a bai aiko shi a cikin ƙasƙantaccen gida. Da fatan fahimta. Wataƙila shi sa a da Bahaushe in zai ba da aure sai ya kalli gidan zai ba da aure, shi ma in zai aura sai ya kalli gidan zai aura. In gidan ku ƴan kalangu ne makaɗa, za ku daɗe ba ku aure ba a da. Ina ba da a'a gidan makaɗa ne ba, ha ina kai kai ina ba zai haɗa zara da wancan. Eh, na taɓa wani aure da aka taɓa haɗawa, wani ya je yake cewa wai gidan su wani aka ba aure, gidan wane? Haba, sai ka ce ta rasa kaza kaza, ai gata mutu a haka. A da ana kallon waɗannan abubuwan auratayya, amma dai unfortunately yanzu Zainabu Abu ce ke determine naira ba, naira ce ke determine wa za a aura, waye ba za a aura ba. Haka ne ko ba kama Jibiru? In dai da naira to shi kenan an gama magana. Allah kyauta. To ya ce mashi ba dama dukkan annabin da Allah aiko a manyan gida ke aikowa. Ya ce na tambaye ka kakannin shi akwai sarki, ka ce babu sarki. Ya ce da akwai wani sarki sai ce to ya ji labarin sarautar gidansu yake so ya kwata, to yanzu ba wata sarauta zai kwata ba kenan. Na tambaye ka manyan mutane ko ƙanana ke bin sa, ya ce a ƙanana. Sai ce to dama waɗannan talakawa ɗin masu rauni da mata su ne mabiya annabawa. Duk inda ga wani annabi ba sarakuna da masu kuɗi ne ke bin shi ba, waɗannan talakawan su ke bin sa. Ina fatan fahimta. Yanzu kamar zama mu nan wajen ba wata 'yan majalisa da ta zo nan wajen ko wata sanata ko ba wanda zai zo maka nan wajen. Duk mu ne bayan Allah za mu taru, mu ne muke jin daɗin wannan karatu. Sun zo cewa ke ana zagin su. Yanzu duk wannan wa'azin da ake da kafaran sai ce kaga ana zage-zage, wannan bai iya wa'azi ba.
Shi yasa wasu malaman sai suka narke, in sun ga irinsu sai su je su gaya masu abin da suke so. Wallahi na taɓa ganin abin mamaki, Malam Abu Ammar. Ina Abuja, wani masallaci ran Juma'a, wani malami ya shiryo huɗuba mai kyau game da alwala wal bara'u, game da ƙaunar kirki da aboki da mutanen kirki, da ƙin abun banza da mutanen banza, ƙaunar musulmai da ƙyamar kafirai. Kawai sai ga wani minista ya danno mala, aka bubbuɗa mai wa madadin a bashi ya zauna inda ya tsinci waje. In dai da kwaɗayi da wahala a rayuwa malam. Aka mata kawai ya samu je zauna inda rana ta same. Allah ji Umar Musa Yar'adua. Kaga shi abin da bai kenan, in ya zo masallaci ina ne sau yake sai zauna a wajen kawai. Ta abin rashin shugaba wallahi. Allah ji kanshi da rahama, Allah albarkaci bayan shi. Aka zuwa, ana zuwa aka buɗe aka zauna kawai. Wallahi ina fa jin larabci ba dai ban jin larabci, kawai sai ji huɗu ba ta canza. Kawai sai huɗu ta canza, ana ta salati da addu'o'i da wane ne da kaza da kaza, duk gaba ɗaya ta canza direction huɗuban nan saboda manya sun zo. To ko da waye ya zo, bai kamata malami ya canza direction ɗin huɗu ba shi ba. Ka ga mai gaskiya bai da wuta, bai da aljanna, bai da rayuwa, bai da mutuwa a hannunsa. Kowaye a duniya bai da wannan abun, kowaye shi bai mallaki mutuwa ba, bai mallaki rayuwa ba, bai mallaki wuta ba, bai mallaki aljanna ba, bai mallaki rayuwarka ba, a hannun Allah take. Allah shi kyauta. To tambayar da ya masa na gaba ya ce, to tunda ka ce dama mabiya annaba su ne talakawa, sai ya tambaya, to ku ji, dan an ce mutum talaka bai nuna kaskantacce ne ba kuma, dan kar ku ɗauka da muka ce manyan gida ana nufin mene? Masu sarauta, masu kuɗi, malamai ba su kaɗai ake nufi ba. Mutanen suke kamun kai da mutunci da kula da addini su ake nufi kawai. In ba ka to manyan gidajen guda nawa ne a gari? Na fata kuma ita. To tambayar da ya masa ta gaba sai ce, to na tambaye ka, suna fushi su bar addini? Kace ba sa fushi. Ya ce to dama haka idan imani shi zuciya, wallahi mutum bai iya fasawa. Shi yasa ga mu nan kaf musulmin ka tara mu, in za ka ba mutum duniya na gaba ɗaya ka ce ridda ta kwana ɗaya ka ba shi duniya, ba wanda zai yadda. Ko akwai wanda za ta yi yanzu a ce ki ridda ki koma kina bautar Jesus na kwana ɗaya, za a ba ki kuɗin Dangote? Kai, anya ko wannan zamanin kuwa wasu ba za su yadda fa ko? To amma dai majority ba su yadda ba. To Allah shi kyauta. To kuna ji haka Hirakal ya ce imani in ya shiga zuciya haka yake, ba abin da ke sa a canza shi. Za ga sabon manzo Allah sun sha azaba amma fa ba su canza ba. A gurguje Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hirakal ta bashi, to yanzu na tambaye ka kuma kun yaki tsakanin ka ce eh, watan ku ci nasara. Sai ce to haka dama annabawa suke tsakaninsu da kafirai, watan su ci nasara, watan a ci nasara a kansu. Ya ce na tambaye ka kuma yana yaudara, ka ce baya yaudara. Ya ce dama annaba ba sa yaudara. Na tambaye ka me yake umarta ku da shi, ka ce bauta wa Allah da sadar da zumunci da kula da marayu da kaza. Ka ce da dama abin da umarnin Allah yake zuwa da shi kenan. Sai Hirakala ya ce Abu Sufyan, ya ce kaga wannan magana da ka faɗa? Ya ce na rantse da Allah in dai da ka faɗa haka suke, wannan mutumin na garin ku sai ya mallaki hannun garina nan ƙasatawa. Wato Rome Empire ce fa, masarauta ce ta fi masarauta zo girma fa. Ya ce in dai da ka faɗa gaskiya ne, to wallahi wannan mutumin annabin Allah ne, kuma wallahi sai ya mallaki hannun wajen, kuma wallahi da zan gan shi da na je na goge mai takalmi na sumbaci takalminsa. Abu Sufyan sai ya tsalle gyara tsayawa ce a ya ce al'amarin Muhammadu ya kai ga haka, sarkin sarakunan duniya yana jin tsoron Muhammad a ƙauyen garinmu. Saboda ya riga ya tattara bayanai wanda ke nuna gaskiya cewa annabi Muhammad gaskiya ne. Ibn Qayyim yana wata magana a cikin Zadul Ma'ad, ya ce ai ba zai yiwu ba mutum ya zo yau Allah ƙarya ya ce Allah ya aiko shi, ya kwashe shekaru 23 Allah bai tona mai asiri ba. Ko zai yiwu? Yanzu wanda suke ƙarya cewa su annabawa ne a duniyan nan, waye ya taɓa sha a cikinsu?
Kun tuna Annabi Inuwa na Huntuwa? Wani bafulatani ne aka lokacin Malam Lawa, assalamu alaikum. Haka aka yi ko? Ya zo cewa shi ma annabi ne, sunan shi Annabi Inuwa. Allah ya aiko shi, na ma amruhu idza arada an yaqula lahu kun fayakun. An sa shi a jikan magori. Wai yana zaune aka sauka mai da aya, aka ce tashi wa'azi kaza kaza. Malam Lawal, assalamu alaikum, ko yana da rai ko ya rasu ko? Yasa aka kama shi, aka je aka bashi abinci, aka kula da shi, ashe yunwa ce da bala'i kawai, shikenan aka sallame shi. Shiru kake ji ba labarin Annabi Inuwa. Haka ne ko? Wanda ya shahara a wannan zamanin, Mirza Ghulam, wanda ke ce da su 'yan Ahmadiyya, suna nan, amma Allah ya karya shi ko bai karya shi ba? Ba je ko ina ba, Allah ya karya shi. Kun san da ya mutu a bayi da zawo, yana zawo fyar ya mutu a bayi, ba ma san ya mutu ba. Mirza Ghulam ya ce shi ma annabi ne. Musailamatul Kazzab, Allah bai ƙyale sai da wulaƙanta shi. Saja ta maza ta tuba, Allah ya tsira da ita. Tulaihatul Asadi ya maza ya tuba, amma dole suka doge cewa su ma Allah ya aiko su, ba wanda Allah bari face sai da Allah ya wulaƙanta shi. To zai yi a ce Annabi Muhammad ba Allah na kashe zo ta wa'azi shekara 23, Allah bai sa ya ji kunya ko so ɗaya ba? Kuma ci abu wannan hankali ba zai ɗauki wannan abun ba. Kuma ko mu mutane ku ɗauka ku gani, a ce mutum ya ta maka ƙarya kuma kana da iko a kan shi, ka ƙyale shi, aka zama wawa. Haka ne? Yanzu wani ya zo ce shi ai Tinubu ya aiko shi, shugaban ƙasa ce kaza da kaza, ya yi mai ƙarairayi against abin da aiko, abin da yake a kai. Tinubu ya zira mai aka ga zama bishirci tuni SSS kwashi kansu tafi da kai. Haka ne ko ba haka ba? To malamin kai ce yana ga cin dalilin nubuwa na manzon Allah sallallahu shine mene? Yadda Allah bai taɓa wulaƙanta shi ba. Daga cikin abin da malai ce kuma zai gaskata maka gaskiyar manzon Allah shine nasarori da Allah ya gaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana shi kadai. Ga Khadija, ga Abubakar, Aliyu, aka fara yawa har ya zama manzon Allah ya mamaye duniya. Yau yana da mabiya saboda mutum biliyan 1 miliyan 1,600,000. Kuma kowanne ya yarda ya mutu akan manzon Allah din. Dukkan mana mun yarda mu ba da jinma akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To zai yi a ce ƙarya ce ta shiga da haka yau shekara 1400 a ce wannan ƙarya ba ta karye ba har yanzu? Ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. Zai yi ƙarya ne a ce Allah ta ba addinin shi nasara da ɗaukaka? Ba zai yiwu ba. To wannan suna ga cikin dalilai da yawa da ke nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan babban mu'jiza da Allah ba manzon Allah ke nuna gaskiyar shi shine gashi nan Alƙur'ani. Za mu kanta Allah kai mu gobe cewa wannan shine ɗaukakan mu, shine ɗaukaka a musulmi, Ƙur'ani shine darajar musulmi. Kuma har yau tun zamanin manzo Allah an kasa kawo wani abu irinsa. Kuma har yau nutso ake a cikin ilmomin da ke cikin Ƙur'ani, ana ɗebo gwalagwalan abubuwa da ma'anoni da hikimomi da hukunce-hukunce ba a gama ba. An kasa kuma samun mutum ɗaya da zai furubin cewa ƙarya ne. Kuma gashi nan Ƙur'ani ɗin, in akwai wanda zai iya, bismillah. Allah sa kun fahimci wannan abun. Don haka waɗannan ayoyi da makaranta na ja lokaci na mana bayani wajen mas'ala ce mai faɗi a babun aƙida da ake karantawa, shine mas'alatun nubuwa, ta nubuwa, tabbatar da annabta. Duk wanda suke annabta ƙarya Allah wulaƙanta su, ta gaskiya kuma Allah na tabbatar da ita. Yawa kun gano wani abun ko? Allah samu dace. To Allah madaukakin suke cewa ma ja'alnahum jasadan, su dai waɗannan annabawa ɗin gaba ɗaya ba mu taɓa sanya su zama wani jiki ba. Jasad shine jiki, wannan badan da ake gani. La ya'kuluna da'ama, waɗanda ba sa cin abinci. Wa ma kanu khalidina, sannan ba su taɓa kasancewa masu dawama ba. Duk annabawan da aka aiko gangar jiki gare su, suna ci, suna sha, suna bacci, sannan kuma masu mutuwa ne, su ba alloli ba ne. An fahimci wannan ko? Sun masadaqana humul wa'ada, sannan Allah ce muka gazgata musu alƙawarin muka yi musu. Me alwa'ad?
Wa'ad, alƙawarin da Allah masu shine cewa Allah zai ba su nasara kuma zai halakar da maƙiyansu. Fa anjaynahum wa man nasha'u ahlakana al-musrifina. Allah ce sai muka tserar da annaba lokacin da alƙawarin namu ya zo. Wa ahlakna al-musrifina, muka halakar da wanda suke mabannata. Al-musrifina mabannata su ne kafarai, sun yi banna wajen shirka ga Allah madaukakin sarki. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Haka babu shakka Allah madaukakin sarki ga halakar da kafirai wanda ya masa azaba. Mutanen Annabi Lut, Allah ya tsiratar da Annabi Lut da iyalansa. Mutanen Annabi Nuh, Allah ya halakar da mutanensa, ya tsira da Annabi Nuh. Haka nan sau mutanen Fir'auna, Annabi Musa, Allah ya tsira da Annabi Musa da jama'arsa, ya halakar da kafirai. To haka manzon Allah sallallahu Allah ya masa, ya kashe manyan-manyan kafirai a yaƙin Badar, kuma ya tsira da manzon Allah da sauran sahabbai da ake wulakantawa. Allah samu dace. Bismillah malam.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Na'am. Allah ce laqad anzalna ilaykum kitaban, haƙiƙa mun saukan muku da wani littafi, fihi dhikrukum, akwai ambaton ku a cikin littafi din. Sahabin manzon Allah Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce fihi dhikrukum ai fihi sharafukum, akwai ɗaukaka ku a cikin wannan littafi din. Wato mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka saka littafi, ɗaukakan mu tana cikin wannan littafi mai girma da aka saukar mana. Kamar Mujahid shi kuma cewa fi hadithikum, akwai zancen ku da labarin ku a ciki. Wasu suka ce fihi dinikum, al'amuran addinin ku na cikin sa. Wasu suka ce fi akhlaqukum, ɗabi'un ku suna ciki. Malamai suka ce duka Qur'ani ya kwashe wani abubuwa gaba ɗaya. Akwai darajar mu a cikin sa, akwai bayanin addinin mu a cikin sa, akwai bayanan kyawun halaye da kamata mu sifanta da su a cikin Alƙur'ani. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, mun saka littafi wanda yake ɗaukaka ku da darajar ku tana cikin sa. Afala ta'qiluna, shin ba za ku hankalta ba ku musulmi ku kalli wannan karatu din? Jama'a, kun fahimci wannan abun? Wannan aya da ake faɗa, Allah faɗi cikin irinta ga Qurayshawa cewa su Allah Maɗaukakin sarki su ma ya sauka masu wa innahu la zikrun laka wa liqaumika, cewa Qur'ani an bato ne da daraja gare ka da kuma jama'aka. Da haka Qur'ani daraja ce ga Larabawa, sannan Qur'ani daraja ce ga mu musulmi. Amma kamar da Imam Qurtubi ke faɗa cewa Qur'ani zama daraja ne gare mu da buwaya idan ya zama mun aiki da abin da Alƙur'ani ke ɗauke da shi. Kamar taken katin namu, Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Akwai mu'ujizoji da Allah ya sauka amma babu kamar Alƙur'ani. Jama'a, kun bace wani abin? Na'am. Wannan Ƙur'ani da muke riƙe da shi da yake hannunku, babu shakka da a ce za mu yi karatun shi da kyau. Muna ɗan jin hayana da Allah saurara kai mana shiru, ba a surutu, kun ji ko? Yawwa, wannan Ƙur'ani da muke riƙe da shi, idan da za mu yi aiki da shi, babu shakka akwai izza da za mu samu musulmai. Wallahi duk ƙasƙancin da musulmi ke samu a duniya yanzu sakamakon sakin Alƙur'ani ne. Ki tambayi kanki kuma ku tambayi kowa, Cikin mutum nawa suka yi karatun Qur'ani sosai? Mutum nawa suka da shi Alƙur'ani? To ba wannan ba, mutum nawa suka iya fassara Alƙur'ani, ballantana tafsiri sharhinsa? Abin da za mu sha kaskanci kenan. To abin da dai fi wahala kan wani abubuwan shine ya muke mu'amala jan aiki da Alƙur'ani. Dan Allah ya ce maki kaza, muna yi, bar kaza, muna bari. To ba mujarradin lafazan shi da zaman shi a kimu shine zikir ba, shine izzar. A aiki da za mu yi da Alƙur'ani shi zama mana izza a gare mu. Duniya ana kuka, musulmi suna cewa an danne mu, an kaskantar da mu. Babu shakka musulmi suna kaskanci a wannan duniya din. Abin da ke faruwa a Falasɗina a yanzu haka shi kaɗai ya ishe mu kaskanci. Muna ji muna gani, muna ji muna gani ƙasashen musulmi ana kashe musulmi a Falasɗinu, ana kashe mata, ana kashe yara, ana jefa musu bamamai, gina rufewa da su. Amma musulmi muna ji muna gani mun zura ido. Musulmi ɗaya in aka taɓa a duniya, an taɓa dukkan musulmin duniya ne. Ba zai muka ce musulmi sun kai mutum 1,000 ba, miliyan 1,600, a ce duk taron mu Isra'ila ba su mutum miliyan 9 ba, a ce sun gagare mu. Muna ji muna kada ana wulaƙanta yan musulmai. Wannan kaskanci ya kai ƙarshe. Amma me faru? Abin da kaskanci shine mun saki Alƙur'ani din ne. Wallahi idan da musulmi za su dawo su kama Alƙur'ani da kyau, a yi masa sharhi, a yi masa bayani, su yi aiki da shi, to wallahi babu shakka Allah zai dawo mana da izza da buwaya, ya zama cewa mu ke da faɗa a duniya. Amma yanzu a duniya ko mu ki ko mu so, kafirai ke faɗa a ji. Haka ne ko ba haka ba? Ko zaɓe za ku, ko a nan Najeriya in za a yi zaɓe, ce da ke shugaban ku sai sun je Amerika, ko ba za su Amerika campaign, sai sun je can sun noma yarda. Saudiya ina ne suna dai, Saudiya suna ciccijewa, suna ƙoƙari ba Allah saka masa alkhairi. Saudiya ce kaɗai ta abin da ya kamata a gaban da abin ya shafi Falastinu. Me ta yi kuwa? Domin Saudiya har yau ba ta yarda cewa Isra'ila ƙasa ce ba, sam a wajen Isra'ila ba ƙasa ba ce. Don haka ba su da ambasado, ba embassy a Saudiya na Isra'ila, ba ambasado, ba wani hurɗar jakadanci tsakaninsu har yau har gobe haka ake. Kuma sun fito kwanan suna ta wannan magana din, sannan suna taimakawa Falasɗina abin nan. Amma ya ai kamata tun da an taɓa musulmin Filistin ya zama duk musulmi aka taɓa. Amma mun saki, muna jin ƙasƙanci, muna gani Amerika, Ingila, Jamus ko Canada, wannan manyan ƙasashe suka suna ɗebo makamai suna ba Isra'ila. Amma mu an rasa ko da alburushi a samu daga wata ƙasa ta musulmi ta kai Falasɗinawa. In ma za a yi, sai dai a ɓoye ƙarƙashin ƙasa saboda kada wancan Yahudawa su gani. A gani za a ce ke ma kina goyon bayan su kenan fa. Kai, wallahi shiga ƙasƙanci, ni dai ina jin damuwa da ƙasƙanci akan wannan da abin wallahi. To amma kun san matsalar shine yanzu mun yadda Qur'ani zai zama mana mafita, kamar yadda Qur'ani ya zama mafita ga sahabban manzon Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama ya ba su izza da buwaya. Har yau fa wannan abin nana. Idan muka riƙe karantar musulunci, Allah zai mu izza da buwaya a bayan ƙasa. Amma matsalar yanzu da za mu za a buɗe faifai a ce kowa ya faɗi yaya za a yi izza da buwaya ta musulmi ta dawo masu, nan za ka ji ra'ayi daban-daban. Wanda zai ce to abin da ya kamata shine a samu musulmi zai su karanta law. Wani shi tunanin shi aka samu lauyoyi shi kenan an samu izza da buwaya. Duk abin da ce ai ba mu da lauyoyi ne, kaga a Zariya san kwara ɗaya muke da shi ko guda biyu, a waje kaza ba mu da kaza kaza, su ko can kun suna da kaza da kaza. Za ga mutum shi tunan shi akan talo shine kawai fitar. Haka ne ko ba haka ba? Shi kuma economist wanda ke tsimi da tanadi sai ce ai ba mu da economy ne, zo sai an yi kaza, sai an yi kaza, shine za mu tawo da izam da buwayen mu. Ya kamata an gaba yara su scholarship su je su karanta economic. Medical doctor shi ma ya ce shi kuma aje akan ta medicine, pharmacy kuma ya ce akan ta pharmacy. Dan kasuwa ce mutane sun cika son kasala, ba sa son neman kuɗi. Wallahi dukkan waɗannan abubuwa ba su ne su lamunce mana izza da buwaya da ɗaukakan mu da addinin mu ba. Wancan duk abubuwa ne janibiya, amma asalin abin da zai lamunce mana musulmi, in kuna son gaskiya, wallahi tallahi mu dawo karanta wa addinin musulunci 100%, wallahi sai Allah ya samu gagar kowa a duniya. Hadisin Abu Dawud na nan, Annabi ce za ta bayatun bil'ina wa raditum bizar wa akhadhtum adnab al-baqar wa taraktumul jihad fi sabilillah sallallahu alaikum dhullan thumma la yanzi'u ankum hatta tarju ila dinikum aw kama qala alayhi salatu wassalam. Annabi ce duk suka koma kasuwanci ko koma yi wa Allah wayau, wayau shine halasta kai haram da wayau. Sannan ka koma kiwo, kuka tare wa harkar duniya, kowa zama shi tunanin shi ya zai samu kuɗi, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza tunanin. Annabi ya ce wa taraktumul jihad fi sabilillah, kuka bar jihadi fi sabilillah. In an ce jihadi ana nufin su turogulin wajen taimakon addini, ba wai sai an ɗauki makami da bindiga harba ba, karantarwa, sallah akan lokaci da sauransu. Kuka watsa da harkar addini, kuka koma duniya. Allah ce Allah zai ɗora muku ƙasƙanci, sannan kuma ba zai cire muku ƙasƙancin ba har sai kun dawo kan addinin ku. Shine sai kun da kun riƙe alkitabu wa sunna, ku riƙe Qur'ani da sunna a bisa fahimtar salafus salih. To wallahi a lokacin za ku yi, ko da kitabu wa sunna kuka riƙe ba ku kula da fahimtar salafus salih ba, Allah ba zai da muku da izza ba. Sai kun hada da fahimtar salafus salih dole, to sannan sai Allah da muku da izza ku. Wannan shine kaɗai hanya, kaɗai mafita a ciki. Amma duk wani abu za a je a kamo, duk wata shawara da wani shayi za a sha, a ce a ɗauko strategy kaza, kai dai a je a yi kawai shikenan. Shi sa wannan hanyar gyara da su Malam Albani suka ɗauko cewa a karantar da mutane addini, a yi tarbiyyarsu akan addini tsaftace, shi ne mafita. To wallahi ba mafita a gare mu irin wannan abu. Da haka wannan aiki da malamai suke a ko'ina, Allah saka musu alkhairi. Kowanne masallaci ko can gwan malami an sa tafsirin Qur'ani, an sa kaza, an sa kaza, to Allah saka musu alkhairi. Da a ce sauran ɓangarorin al'umma suna wannan abin nasu rawar, mai kuɗi ya kawo aje a tattala addini, basarake ya ba da gudunmawarsa, ɗan siyasa ya kawo, wallahi da tun addini ya ɗauka, kuma da tun Allah ce mana ƙasƙancin muke fama da shi. Ina fata kun fahimta. Da haka Ƙur'ani zikir ne gare mu, sharaf ne gare mu, amma idan mun aiwatar da shi da ya kamata. To wannan ana magana gaba ɗaya kenan. To kai kaɗai idan ka ware ka ɗauka cewa bari ka taimaki kanka kai aiki da addinin Allah sau da ƙafa, wannan sharaf ɗin za ga Allah ya baka. Ko ku auna ku gani, duk wanda riƙe addinin Allah ko a cikin mu ɗin, za ga sai Allah sa mai fita a rayuwa. Ko da talaka ne sai ka samu yana da wannan izza a cikin talaka, a cikin mutane ɗin. Gashi talaka amma akwai izza, yana da buwaya cikin mutane. Ina fata kun fahimta. To Allah sa mu dace. Allah yake cewa kam aqasamna min qaryatin, da yawa mun karya wasu alƙaryu, qasamna ay kasarna alƙaryu da yawa mun karya su. Kana zalimatan, alƙarya ta kasance azzalima. In an ce alƙarya ana nufin mene? Mutanen cikin alƙarya ɗin sun kasance azzalimai da yawa, mun karya gadon bayan su. Wa ansha'na ba'daha qauman akharina, mun gama da su, muka ƙirƙiri su jama'a daban bayan halakar da wancan al'umma ɗin. Da yawa an yi a zamanin ba, idan mutane suka kangare wa Allah, suka kangare wa annabawa, sai Allah sai ya halakar da wa'annan mutanen gaba ɗaya. In ya gama sai Allah ya ƙirƙiri wasu mutanen kuma sarai a wannan wajen. To kuma Qurayshawa ku gagara ai muku haka ɗin ba, amma rahama Allah ce ta sa ka ɗaga muku ƙafa. Falamma ahsu ba'sana, da yawa irin wani alƙarin idan suka aikanu, a hassu ai alimu wa fahimu wa tawaqqa'u, idan aka samu wayannan kafarai din suka tabbatar da ga azaba ta zo masu, za a halakar da su, idza hum minha yarkuduna, sai ga suna gudu suna barin garin nasu. Kun gane? Kafarai ne an yi wa'azi sun ƙiji, yanzu ga azaba ga dangadan ta zo masu, za a halakar da su. Wai sai wannan kiɗin motar fiw ya falla a guje, wannan sai ta gudu suna guduwa, kamar abin da ya faru a cikin Los Angeles a watan baya ne ko? Los Angeles wani gari ne a ƙasar America wanda manyan attajirai masu kuɗi, manya-manyan celebrities, wannan 'yan fina-finai ɗin nan da manyan mawaƙa da masu kuɗinmu na garuka dan suke zuwa a gidaje. Gari ne na manya, kamar ka ce Abuja ko Fatakwal a nan wajen. Allah ya ga damar ya ƙona garin, Allah ya huro masu wuta. Da suka wuta gadan-gadan, ya ga wanda sa mota ya ɗibi iyalansa, ana ta gudu da mota. In ko je ne sai wata wuta ta wuta bulokin nan kuma bam, sai a rufa nan wajen kuma, shikenan ko an gama da ku kenan. To haka suka ringa yi.
Da yawa wanda ake masu wa'azi sun ƙiji, idan suka ga bala'i wai a lokacin za su gudu. Oyo, tuba ya kamata su yi. Duk sanda kai wa Allah laifi kaga Allah zai casa ka, ba wani abu za ka yi wanda ba abin da ka yi laifi ka ce Allah na tuba. Wallahi kana cewa Allah na tuba to an gama. Har wanda aka nutsar da duke shi, ƙaruna kenan ko? Da san da ya ga ana nutsar da shi ya ce Allah na tuba, la ilaha illallah, Allah zai fasa nutsar da shi. Duk abin da kai nuka tobara, shi fa Allah shi nake da in ka tuba ya amsa. Ina fatan kun fahimci wannan abin. To amma abin takeici sai suka mene, idahum minha yarkuduna, sai ga suna gudu, ayyafiruna, suna karcewa a guje, suna so su bar garin da suka ji daɗi. Allah ce la, sai malaku zai masu la tarkudu, ku daina guduwa, warji'u ila ma utriftum fi, ku koma inda aka je da ku daɗi, ku koma ganda kuka hore kuka more a cikin sa, la'allakum wa masakinuhum wa masakinukum, da kuma sauran gidajen ku da kuka gina, la'allakum tus'aluna. Mai wa a ƙara muku tambaya cewa yaya kuka yi da ni'imomin da Allah ya saukan muku. Qalu, sai suna cewa ya wailana, suna cewa wayyo wayyo din su kai can su. Mazu ce mene? Allah ka gafarta mana. Sai suna cewa wayyo. To kun san wani abu ne? Shi ne matsala idan mutum fa ya gama rayuwa a banza, in ba ya sa ban ya zo mutuwa fa, ko an nemi rayu ya mutu a hali na gari ba zai iya ba. Idan mutum ya rayu a cikin ɗabi'a ta banza, in an zo mutuwa ana so gyara ba zai iya ba. Mun taɓa wani karatu a can muna son wajen huɗu ba da nai game da ake cikawa da imani. Muka kawo misalin waɗanda sun cinye rayuwarsu a wani abu daban, sun watsi da addinin Allah. Idan suka zo mutuwa a yi a yi su faɗi la ilaha su kasa. Na ba ku misalin wannan hanyar Jos, nan hanyar Soba. Wallahi tallahi mun yi huɗu ba da a Juma'a, wani ɗan uwan shi je ya tadda shi Asabar, ya ji sun je ziyara, ga shi mutuwa ta zo masa, suna cewa ka ce la ilaha illallah, yana cewa to a Tudun Wada ina da gida an kai rufi a sai kwano na ba albabin labu kaza kaza waje kaza ana wani ka ce ina, yana ta lissafin gidaje da kwano da hatsi da ya tara, kawai abin da ke bayani kenan. An yi an yi ya faɗi la ilaha illallah, wallahi ya kasa. Saboda mene? Tunanin shi gaba ɗaya bai rayu da la ilaha illallah ba, ya rayu da duniyar da ya tasa a gaba ne. Ke ma in kika tasa duniya a gaba, wallahi ba mamaki a zo da ke a ce la ilaha ki kasa faɗa. Ya zama tunaninki da baccinki komai. Malam Albani ba mu labarin mai taro sisi, shi kuma an sha kudancin Najeriya ne, ɗan arewa ne musulmi, je can wajen rake yake talla, tun safen ya fara talla taro sisi taro sisi, wato kamar ka ce naira 10 naira 20 kenan ko 150 kenan ko, tallan shi kenan sisi, ba ruwan shi da sallah, kuɗi kawai yana ta ana sai mai shanu a arewa, ana sai mai gidaje. Da ya zo mutuwa ko kuma za a ce mai wai ce la ilaha illallah. Aka sai cewa ke taro sisi taro sisi, to da taro sisi ya mutu dai. Akwai wani mutum shi ma a Lagos, kuma shi aka yi shi shi ma ƙwarshe wani shedanin tsoho can tun yana yaro har tsufa, an mai wa'azi ya ƙi ji, an mai wa'azi ya ƙi ji. Ke ma ana miki wa'azi ne, ki gyara. Ke kika san abin da ke tsakaninki da Ubangiji wanda ba daidai ba, ba mu sani ba. Wallahi ki gyara tun kafin lokaci ya ƙure. Wallahi yana zuwa wai da lokaci ya ƙure masa, ya ga ciwon nan fa da yake lalle ila lahira zai tafi. Shekara sama da 80 baya sallah. Wai sai je kinkimo buta da ɗebo ruwa, ɗage gis ɗage gis ɗage gis, wai zai je sallah. Yana zuwa gindin wata kwata, mala'ika ne har shi ko ya aka ne da wani kutubal ya faɗa kwatar, sai gawa shi aka ɗauko a ciki. Saboda abin da ya rayu akan shi kenan. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Eh, to wallahi talla ku gyara tun yanzu. Abin da mutum ya rayu akan shi akan shi ke karewa. Idan ka rayu da addini, Allah zai sa maka kyakkyawar cika da izinin Allah.
Idan ka rayu wajen addini din kuma, to ana ji maka tsoro. Ba a yanke hukunci akan mutum in dai musulmi ne, amma ana ji mashi tsoro. Haka kowa ya gyara a cikin mu. Allah sauƙaƙe mana tuba, ya ba mu ikon tuba. To Allah yake cewa qalu ya waila, sai suna cewa kai can su, inna kunna zalimin, sai ta ce lalle sun kasance azzalimai tunda sun wa Allah shirka. Fa ma zalat tilka da'awahum, bai gushe ba wacce kalma ita ce da'awarsu kawai, inna kunna ya wailana inna kunna zalimina, suna ta maimaita. Kaga akwai mene? Akwai intabar tsakanin saukar azabar da yin azabar kenan. Wato kamar Allah ba su dama su tuba, amma ba su iya kama ta hanyar tuba ba. Cewa suke ya wailana inna kunna zalimina hatta ja'alna hasidan khamidina. Allah sai da muka sa suka zama girbabu hasid. Ka san da ake girba masara ka ganta dawa kan ta kwanta ƙasa ko? Haka duk muka sa muka gididdibe su gaba ɗaya suka kwanta flat. Tun suna ɗan motsi ma khamidina muka zaka zo ba wani motsi a garin gaba ɗaya. An gama da su gaba ɗaya. Mun mu muku? To dai alƙari haka Allah ya musu. Amma mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya roƙa mana, Allah kuma ya alƙawarin cewa ba zai mana wannan halakar ba. Babu laifi, ba mamaki Allah ya mutanen gari kaza azaba, kamar da aka yan California azaba a can California, wataran kuma waje kaza, amma a haɗa mu al'umma Annabi Muhammad gaba ɗaya mana irin wannan azaba, to Annabi ya roƙa mana cewa kada a yi mana, kuma Allah ce ya ji ba zai mana ba. To mun gode Allah. Shi yasa muna godiya da Allah ga Allah da ya sa muka zama cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan muna godiya Allah ka tashe mu, muna kuma roƙon Allah ka tashe mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah san da manzon Allah zai shige aljanna, Allah ka sa muna kusa da shi, tare tare za mu shiga. Allah kakka sa akwai wanda zai ziyara gidan wuta, Allah ka sa direct aljanna za mu tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kamsa ba da mu za mu tsaya burki adam insha Allah, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi aya ta gaba, ma khalaqana samaa wal arda wa bainahuma la'ibina. Allah amshi ayyukan mu gaba ɗaya. Allah ka sauƙaƙe mana bauta zuwa gare ka, ka azurta mu da ikhlasi cikakke da yaqini cikakke ya Allah. Allah ka sa mana dogaro gare ka ba dogaro akan wani wanda ba kai ba. Allah duk abin da ke matsala a gare mu Allah ka mana maganin shi. Ya Allah ka biya mana dukkan bukatun da muke so a wajenka, ka ƙara mana da falalarka ya Allah. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tahawunu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ja'sarana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. آمين آمين.